Sharhin labaran mako daga Jamhuriyar Nijar. Labarai wanda suka fi ɗaukar hankulan mutane dai a wannan sati shine batun yunƙurin tserewar Bazoum daga hannun sojojin juyin mulki. Duk da yake za a iya cewa lauyan shugaba Muhammad Bazoum ɗin sun musanta wannan zargi na cewa Bazoum ya yi yunƙurin tserewa, kuma an tabbatar da cewa yanzu haka dai Bazoum ɗin na nan lami lafiya shi da iyalansa. Sakamakon wato wannan yunƙuri da ake ta tunanin cewa Bazoum ɗin ne ya yi ƙoƙarin tserewa zuwa Najeriya. A dai wannan sati ne aka samu wata majiya ta tabbatar da cewa an samu ƙarar harbe-harbe, sai dai kuma wancan harbe-harbe da ya faru an tabbatar da cewa wani babban jami'in tsaro ne sojojin Nijar suka je kamawa, wanda shi ma kuma yana da nasa masu tsaron nasa. A daidai waccan gaba ne za a iya cewa masu tsaron nasa suka tayar da bindigarsu, inda suka yi ƙoƙarin wato tayar da wato harsasai. Sai dai kuma ba a yi wata wata ba sojojin juyin mulki na Nijar suka mai da martani, inda kuma daga bisani suka yi nasara kan waɗancan sojoji. Ya zuwa yanzu dai ta tabbata cewa shugaba Muhammad Bazoum bai yi niyyar tserewa daga hannun sojoji ba. Asali ma yanzu haka Bazoum ɗin na ci gaba da kasancewarsa a ƙarƙashin kulawar sojojin juyin mulki da suka hamɓarar da gwamnatinsa wata kusan 3 kenan da suka gabata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A sharhi na wato ƙarshen mako wanda muke kawo muku labarai da rahotanni da ɗumi su, musamman ma kan al'amuran yau da kullum da ma abubuwan da ke faruwa a jamhuriyar Nijar. Tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum dai ne za a iya cewa ƙasashen duniya da dama suka mai da hankalinsu kan jamhuriyar Nijar. Da dama daga cikin dai ƙasashen na goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum ne na cewa sojoji su gaggauta bai da mulki hannun farar hula. Sai dai kuma akwai ƙasashe na yankunan Sahel irin su Mali, Burkina Faso da kuma Gini. Waɗannan su ne kusan ƙasashen da ke goyon bayan sojojin juyin mulki, wanda a yanzu haka dai ƙasar Mali da Burkina Faso tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen da ke goya ma sojoji baya. Har ma dai a wannan lokaci ƙasar ta Nijar ta amince da ci gaba da saida ma waɗannan ƙasashe fetur ɗin da ke ƙasar. Yanzu haka dai za a iya cewa Bazoum na cikin ƙoshin lafiya kamar yadda majiya ta tabbatar, likitocinsa da kuma lauyoyinsa. Ba kamar wato wani rahoto da ya fita ba kuma ake tsammanin cewa Bazoum ɗin na cikin wani mawuyacin hali da iyalansa. Sai dai kuma lauyoyin na shugaba Muhammadu Bazoum sun tabbatar da cewa Bazoum ɗin na cikin ƙoshin lafiya. Asali ma ba shi da wata alaƙa da batun nan da ake cewa ya yi niyyar tserewa. Wasu dai na ganin cewa tamkar kawai shagube ne ake yi ma Bazoum ɗin da kuma ƙoƙarin ɓata masa suna. Mutane da dama dai ne ke ci gaba da wato bayyana ra'ayoyinsu dangane da yadda sojojin suka ci gaba da riƙe Muhammad Bazoum. Kuma ake ganin cewa dai yanzu haka an tafi wato wata na uku a lokacin da za a iya cewa ba a taɓa tsammanin cewa za a yi ko da wata ɗaya ba a ƙarƙashin wannan mulki na sojoji. Yanzu haka dai sojojin sun rarraba gwamnoninsu zuwa faɗin state guda 8 na jamhuriyar Nijar.